Sun ce hadisin ba ingantacce ba ne, sun san ƙaryarsu ta bayyana, don kowa ya san ingancin hadisin Muslim da Bukhari. Bukhari da Muslim kowa ya san ingancinsu. Su ne mahi ingancin littafai a musulunci waɗanda an ka rubuta. Bayan Alƙur'ani babu wani littafi da aka gaba ga Bukhari da Muslim. Sun san da haka. Don haka sun san in suka ce a'a, hadisin bai inganta ba, to ɗaliban ilimi ƙanana za su gano ƙaryarsu. Don haka in ka ga mutum ya ce to hadisin bai inganta ba, to babban makaryaci ne wanda bai gudun ƙarya ta bayyana. To da suka ga wannan ba ta yiwa, sai suka ce ai hadisin nan mansukhi ne. Kuma da za su kawo wani hadisi ya shahe shi, ina tsare wani malami, sai suka kawo hadisin da kowa ya tabbata wa gakan ƙarya ce tsintsata. Wai hadisin da suka kawo kuma ba su faɗi littafin da hadisin yake ba. Suka ce wai uwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kan musulmi sun ka mutu. Ina sun ka samu musuluncin to? Suka ce ai Annabi ya zo ga kabarin uwa ta ya bugi kabarin ta taso, sai ba ta kalmar shahada, sai ce koma kwanta. Ya zo ga kabarin baba ne ya bugi kabarin baba ne, baba ne ya hito ya ce ni na wanda kabbaro cikin cikin nan ina ba a ni ba, ni na aka haifa kuma sunana Muhammadu, ni yanzu manzon Allah na kai kalmar shahada. Sai ya kalmar shahada ya ce to koma kwanta. Shi dalilin shi cewa uwayen Annabi musulmi ne. Shin kaga wanga abu akwai bambanci ne da gatana? To wasu sun kai haka. Don haka hadisin suka ce kuma wanga magana, wanga hadisin na tatsuniyar gada ya kawo shina baya ga wancan hadisi na Anas da Abu Huraira, don haka ya shahe shi, ya shahe su. Kaga rubabbin dalilin wasu kenan. Wannan wanga kowa sun ƙarya ce. Wasu kuma suka ce a'a, ai Annabi ya ce inna abi wa abaka fin nar, wannan abi da ya ce ba baban shi ne wanda ya haife shi ba, ai Abu Lahabi baban shi ne, Abu Talibi baban shi ne, don haka suna ya kanu. Wani rikitacce abin da ya ce babu hadisi da Annabi ya ce inna abi Abdullahi, babana Abdullahi, tunda Abdullahi a uba ne, sai ya faɗi Abdullahi sannan yake baban shi. Yanzu ka zo za ka yi ma babanka ina kwana, assalamu alaikum babana Adamu ina kwana, sai ka ce babana Adamu ina kwana, ko ce ɗaya za ka yi baba? In ka ce baba bai gane da shi kake, kuma in cina cikin mutane kowa bai gane shi aka ne, tunda ka ce babana Adamu ba. Wai sai Annabi ya ce babana Abdullahi sannan shi ke baban shi. In ko tunda Annabi ya ce babana Abdullahi ba, to baban shi da ya kanuhi Abu Talib ya kanuhi. To in an ka ce ka samo hadisi kaf inda Annabi ya kira ammin shi ya ce mai abu, to wanga kuma abu Annabi ya kira inna abi wa abaka. Ka samu hadisi inda Annabi ya ce ma Abu Talibi abu nashi, ya ce mai abi. Ko sadda yana kira ne ga musulunci sadda zai mutuwa, me ya ce? Ya ammu qul la ilaha illallah. Ammu ya kira shi ko abu? To yana kira ne abu, nan kuma sai ya kira shi ammu, kuma son ya kai ya kiro shi ya dawo ya musulunta. Don haka tun da bai ce babana Abdullahi ba, to ba baban da ya haye shi ba ne. Kuma a ƙa'idar Larabci, abu daban, ammu daban, khalu daban. Duk baban da yake ɓangaren uwa khalu aka ce mishi. Duk baban da yake ɓangaren uba, wan uba, ƙanin uba, ammu aka ce mishi. Larabci ba irin Hausa ba ce, bale ka mai da abin Hausa. Abu daban, ammu daban. Ammu ubanka da ya haihe ka.
Shi abu. Ubanka na wajen uba, ɗan uwan ubanka, ammu aka ce mishi. Ka bayyana ubanka da kaka iya wajen uwa ana ce mishi khalu. To nan ina ne annabi ya ambaci Abu Ɗalibi da kaka son ka ce ai Abu Ɗalibi ne annabi ya ce inna abi abaka? Ina annabi ya taɓa ambato ne abu da kalma abu? Tunda kalma abu ce annabi ya amfani da ita ko, inna abi wa abaka finna. Kenan shi ma wancan da ya ce ma haka nan, shi ma ba uban shi ne da ya haife shi ba kenan ko? Inna abi wa abaka. Kenan wannan da ya zo ya tambayi annabi cewa aina abi, babana ya ce ina yake, sai ce mai inna finna. Ashe shi ma ba uban shi na da ya haife shi ba kenan ko? In ko uban shi na da ya haife shi, to mi zai hana wanga ya zama uban annabi da ya haife shi? Wasu kuma suka ce ga irin darajar annabi, tunda Allah ya zaɓe shi cikin zaɓaɓɓu, kuma lalle haka ne, ya zaɓe shi cikin zaɓaɓɓu. Annabi ne ya faɗa, hadisi na Sahih Muslim, yake cewa inna Allah hastafa min waladi Isma'ila Kinana, wasdafa min Kinanata Quraishan, wasdafa min Quraishin Bani Hashim, wasdafani min Bani Hashim. To wannan magana ita za ta sa a ce magana annabi ƙarya ta, cewa duk waɗanga da ya ambata tunda zaɓaɓɓu ne, Allah ya zaɓi cikin ɗayan Isma'ila, cikinsu ya zaɓa Kinana, duk Kinana kenan suna aljanna. Duk Kinana musulmi ne. Wasdafa min Kinanata Quraishan, duk Quraishawa musulmi ne. Su wana annabi ya karabke da su, ba Quraishawa na ba? Eh? Duk suna annabi ya faɗa da su waye. Wasdafa min Quraishin Bani Hashim, waɗanga su Abu Ɗalibi ɗin ga su Abu Lahabi da sauransu duk ba cikin ainihin Banu Hashim suke ba. To in dai zaɓin da Allah ya musu shi kasa suna aljanna, ashe ko Abu Ɗalibi bai yana aljanna kenan. Tunda yana cikin Bani Hashim ko waɗanda Allah ya zaba. Wasdafani min Bani Hashim, ni kuma Allah ya zaɓe ni daga cikin Bani Hashim. Duk waɗancan suna cikin Quraishu, su Abu Lahab, su wane ne, duk suna cikin Quraishu. Sai ka ce ba su wuta. To annabi sai Allah ya zaɓe shi daga cikin Banu Hashim. Shin duk waɗancan da aka ambata, tun da Allah ya zaɓe su, babu ɗan wuta cikinsu? Babu cikin Kinana ba ɗan wuta? Cikin Quraishu ba ɗan wuta? Cikin Banu Hashim ba ɗan wuta? Tunda Allah ya zaɓe su, shi a dalilinka? Duk waɗanda kun san ruɓaɓɓun hujjoji ne ko? Wasu suka ce don waɗannan irin gauga'u, na ji wani yana cewa wai wallahi Anas kan ƙarya ya kai ma annabi, har da ɓacin Anas ɗin, sahabin hadisin, ashar ya buga ma Anas. A to wanda ya zagi Anas sahabin manzon Allah, don ya zagi Luko zai ji ciwo? Anas fa sahabin manzon Allah ya ba ashar. Kuma duk wanga hukumomi suna ji ne, waɗanda a jagororin musuluncin da ga cewa ai suna ji ne, ya zuba masa sahabin manzon Allah ashar kuma a ƙyale shi. Kana da so inda gwamna ya zuwa ashar ana ƙyale shi? Ko yawa sarki ashar ana ƙyale shi? Ko ta mi, ko ta waya, ko ta mi yayi shi, ba a kamo shi ba. Amma ya zagi Anas, zagin rashin arziki, ita arziki. Wai da yan hadisin kenan, Anas ƙarya yake yi, dan kaza kaza uba Anas. To in ka ce Anas dan kaza kaza uba, lokon ce mi kenan?
Zagin luko ai ba wani abu na ba ga wanda ya zagi Anas, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suka shiga suna hita, su kai nan, wahum fi qaulin marij, suna cikin magana mai garwaya da juna, su ce nan su canza, in sun ce nan suka gabata hita su canza, in sun bullo ga hanya suka gabata bullewa su canza hanya. Kuma duk hanyoyin da suke bi ba wanda ke bullewa da su, ko ina sun ka bi sai an gano ƙarya suka yi. Magana gare ta annabi sai an tabbatar da ita, duniyar musulmi ta karɓe ta. Annabi ya faɗi magana, sahabbin annabi ya ruwaito magana, babban mallamin hadisi ya rubuta magana, sannan ka zo kai yanzu ka zo wanda ko fitsari ma baka iya ba, fitsari wanga bai iya ba, ka zo ka ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me abin da muka so, shin a faɗi ƙaryar ga, shin Allah ne ya yi ƙaryar ga? Tun da dai shi annabi Allah ya faɗa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mun tabbatar da wannan ko? Ai annabi bai huruci da ra'ayi, in ya faɗi magana daga wa take? Daga Allah. Shin waɗanga hadisan Allah ya yi ƙaryarsu? Tun da dai bai faɗi da ra'ayi ne, in ya faɗi magana daga Allah take. Shin tushen ƙaryar ga dai Allah an maƙaryacin shi yayi ƙarya? Shin koko annabin da ya faɗa shi annabin ne ya yi ƙarya? Ka fito ka ce annabi ya yi ƙarya. Ce annabi ƙarya ya kai, Musa ka ta sha kasari, ka kwanta dama, ce annabi ƙarya ya kai. Don in ka ce annabi ƙarya ya kai, ka zagi annabi, wanda ya zagi annabi ba a ƙyale shi. Ko ya tuba sai an kashe shi. Shin koko a'a ba annabi ka ƙarya ba, abin da wanga shashashin ya faɗi cewa Anas yayi ƙarya, sahabin annabi yayi ƙarya. To sahabban annabi ittifaqin malaman musulunci kulluhum udulun, duk adillai ne, ba maƙaryaci, babu mai wani abu wanda ba daidai ba, babu maƙaryaci, ba ma'asumai ba ne, amma dai duk adillai ne. Don al'adalu man yajtanibul kaba'iri wa yattaqi fil ghalibi sagha'ir, wanda adili wanda ke nisanta kaba'irori shine adili, kuma mahi yawan sagha'ir yana kiyayewa gare su. Ba an ce in adili ne bai ma'asumi na ba, sahabban annabi ba ma'asumai ba ne, amma ittifaqin malaman musulunci adilai ne. Jingina ƙarya, don haka da duk an ka girgaɗe isnadi, haddasana fulan, haddasana fulan, an fulan, to da duk an kai ga cewa an Anas ko an Abi Huraira ko an Abdullahi ibn Mas'ud, da an kai can, to yanzu magana ta ƙare, an dai gama binciken baya. To in an kai ga Anas ko sahabi ɗaya daga cikin, babu wani bincike yanzu, an kai ƙarshe, da an faɗi magana an tabbata ta annabi ta. Duk binciken da za a yi can baya ne ake yoci ga waɗanda ba su tabbata adalcin su ya tabbata ƙarara ba, sai a yi bincike har a gane akwai adalci. To amma da magana ta kai ga sahabin annabi, to ƙarshe an kai babu maganar binciken adalci, adalci an ƙare. To suka ce Anas ya yi ƙarya da su Abu Huraira su suka yi ƙarya. Shin koko Anas bai yi ƙarya ba? Wanda ya yi ƙarya shine Imamu Muslim da ya ruwaito hadisi, wanda ya rubuta shi. To in ka ce Imam Muslim bai ƙarya, ai ba shi kaɗai ya ruwaito hadisin ba. Ai su Abu Dawud da sun ruwaito hadisin. Ai littafan hadisai da yawa, akwai malaman hadisai da yawa waɗanda suka ruwaito hadisin. Da malaman tafsir duk sun kawo. In ka ce su suka yi ƙarya kuma magana ka ba shiga za ta yi ba, don ba maƙaryata ba ne. Sannan a'a duk a tsallake su a ce Allah dai bai yi ƙarya ba, kuma mun san bai yi ƙarya ba. Annabi bai yi ƙarya ba, don mun san bai yi ƙarya ba. Abu Huraira da Anas da suka rawaito hadisin sahaba annabi ba su yi ƙarya ba don adillai ne.
Wanda ya rubuta hadisin, wanda ya ruwaito shi, kamar Imam Muslim da sauran malaman hadisi suka ruwaito, su ma ba su yi ƙarya ba. To yanzu dai ƙarya ga kenan sulukuwa ne suka yi ta ko? To sulukuwa su turke su kamata a yi. Ina ne suka gani? Kun san Bahaushe yana cewa zomo bai ganin laihin makashi ne, sai dai ya ga laihin maratayi ne. Wanda ya kama zomo wai bai ganin laihin shi, amma wanda ya rataya zomon, to shi zomon ganin laihi. Wanda ya faɗi magana bai yi laihi ba. Wanda ya faɗe ta daga Allah bai yi laihi ba. Wanda ya ruwaito magana ya rubuta bai yi laihi ba. Sahabin hadisin bai yi laihi ba. Yanzu wa adda laihi? Su lukuwa adda laihi da sun ka faɗa ma mutane sun ka jiya. Kun san ilimi in ba hitowa an kai da shi ga hili ba, to babu wata kwaramniya da aka yi. In ka shekara karanta hadisin ka hurce, ai babu kwaramniya. Amma a yi ma mutane bayani, to nan kwaramniya take. A to hadisancin doki wa abbai karanta su ba? In tafsiri ka karatu, ko da Jalalaini ne ko ka karatu, wanda shi yan al'ada ka tafsiri da shi, ko shi kaka karatu, ai ka ga magana cin doki cewa ga ta nan ƙarara. Amma ina an ka samu rikici da kwaramniya da hayaniya, an ka cika ƙasa da rikici, sadda an ka ayautar, an ka ɗabbaƙa, mun ka samu doki mai mai, mun ka yanka, mun ka ci. Daɗa sannan rikici ya tashi, wai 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 wai, an yi haram waɗanga ko mutane ci za su yi nan gaba. Jakkai da mutane duk ya a to ci. Wallahi inda babanka mun ga hadisi a yanka shi a ci, sai mu yanka shi mu ci. Babanka inda akwai hadisin ci ne, sai mu yanke shi mu ci. Amma tunda babu hadisi ba za mu ci ba, mu sai mun ga hadisi. To ƴan uwa, na ya kamata mu tsaya insha Allah. Kuna sauraron kwaramniya tana nan ana ta yi, amma dai insha Allah gaskiya bayyana za ta yi. Muna roƙonka Allah ka bayyana da abin da a gaskiya, kuma tana nan tana bayyana. Muna gode ma Allah akan haka nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.